Ita sola ba ka kashe kuɗi. In kamar kana iya noman buhu 30 da injini, kuma ko shi za ka gama kacal wahalce, to da sola za ka iya noma buhu 50 kuma cikin sauƙi. Dan ka ga shekarun da suka wuce, tun mai na da sauƙi ya kai 500 da wani abu. Na saba lissahi na sai mai na 300,000 da A wata 4 na aikin rani na sai mai na 360,000 bancin taki.
A wata ko a kullum?
To kuma na samu buhu 33. Sai da wannan solar ta zo sai na ga a to ai in haka ne wanda ma cika kuɗin 400,000 da wani abu na sai da bara. Kaga bara na yi aiki lahiya lau, na samu kusan buhu 30. Bana kuma na ɗora na yi aiki kuma na yi amfani da ita gidana. Kaga bambanci na farko, ita sola wannan ita sai da ba ka kashe ko sisi. Ba ka sayan baƙin mai, ba ka sayan fulobo, ba ka ma ja ka ce injin ya ki tashi ka kira bakanike, iya haka waya kawai ga kalaka. Iya hasken rana kawai muka amfani da. Batur ana amfani da shi a gida.
A gida da
Dan bara da na ƙara aiki gaskiya na kai ta gida, sai ma ni yanke wutar NEPA. Na ɗora ta iyaka da rana ai caji ai komi, da dare ba haske. Don muna da fitilu na caji wanda muka ta. Akan haka na yi wata 6 gaskiya ban da wutan ma NEPA. Ina da mata biyu da komi da ɗakuna a amfani ai cajin wayoyi gaskiya. Gaskiya na kashe kusan 450 har yanzu hakkomi ko dai ma 500 to.
Don wannan ƙaryan bai na sai ƙidigi 30 na ba masu gyara 10,000 suka atle. Duka injimin dai hakkomi hakkomi kike wuce 450 ga bara.
Matsala guda wani ce ma in dai ba wani make ta ka samu na swata ko na aka ma ka ba kike ne matsalar. Abu na biyu, wasu wurare ba su da ruwan ƙasa.
Ya yanzu misali da ya za ka ga wannan kamar yadda aka amfani da ita ga wani wuri, to wani wuri za ka iske babu ruwa. To su dai ne kawai matsala, ana tukata ana ganin laihinta,
amma in dai rijiyarka da ruwa to gaskiya babu wata matsala. Jejin da auren ya kai 26, kuma kowane a taƙaice gaskiya ya haihu daga wanda ya yi sai wanda bai kasawa buhu 2 ne.
To sako na ga manoma gaskiya da yake akwai rashi na talauci na rashin kuɗi, amma wanda duk Allah ya ba kuɗin sai wanda Allah ya hore ma ya hita ta yi sai ta kawai shi a huta ga.
Sako na ga gwamnati, ya kamata ta taimaka ma mutane gaskiya, ta so mutane ko injin mukan sola ko da bashi na ta ba su, in sun kai noma sun ƙare su biya. Gaskiya.